Abin da ke faruwa a kan magana IPOB, dama abu ne da muka mun doke ta kamar wasan yara. Wato yaran da suna neman aiki da ba su abun yi, suna da aikata abubuwa don a san da su. To amma da abun kuma ta zo ta zama abin da ya zama yanzu, to ya zama abin damuwa. Amma gaskiyar magana, ba zan ce wai manyan wurin ko su manyan siyasa ta wurin su suka a zuga yaran nan suke wani aikata wani abin ba. Ba gaskiya ba. Yawanci yaran nan yaran mu ne. Kuma in ka duba misali yara mai su tukan babura da mai su tallan kaya da sauransu, suna fa yaran IPOB, ba daga kasan waje suka zo ba. Amma da ainihin yadda muka san magana, kamar yara ne kawai, kamar yadda wanda suna tasowa suna cewa ba su yarda akan abin da aka yi ba, amma ba mun doke shi zai kai har ga haka ba, har ana kisa ma kan magana. Abin da ka san dai, yaran da suke magana nan ai ba su taba yaki ba, ba san abin da ake ce da ta yaki ba, saba ji ana yawancin su ma ba a haife su ba tun aka ga yaƙin nan. So gaskiya magana, gaskiya bisa bene shine ba wani babban mutum ko wani shugaba a ƙasar Igbo da na san dai na ba yaran goyon baya a kan abin da suna aikata ba. Kuma maganan Biafra ba ta taso ba. Biafra mai Biafra kuma yanzu ai wannan ta zama zancen da ana maganan ƙasar Najeriya, yadda za a samu a cin gaba a ƙasar Najeriya. Kuma wani zai magana cewa a raba kasan, a raba ta zuwa ina? Ta zama gishiri ko ta zama biredi, me za a raba? Don haka ba wanda yake tunani ma, sai dai mutum ne da bai da kai da zai zo ya tunani cewa a raba kasa yanzu. Misali ni Rochas da nake da makarantu na a arewa, Rochas Foundation na Kano da Zaria da Bauchi da Yola da Jos da Bauchi. To yaran nan sun kai wajen 15,000, ina zan kai su? A raba su zuwa ina? To mu a guna dai ba magana zancen raba kasan nan, ba ta taso ba. Ni dai a Najeriya muke, kuma kowa zai fi ji daɗin zaman Najeriya. Abu biyu da ke kai wannan maganan, abu biyu zan ce ma. Na ɗaya, akwai tsoro. Yawancin mutane da suna ba su fada, suna ganin sun fada, yaran zai su je gida su kashe musu yara, su kashe iyalansu. Na ɗaya kenan. Aha. To ita ce muhimmi amu, amma mutane suna fada, suna fada, sai dai kuma ka ce dai sai an kawo dan musa matsala a wajen da mutanenmu manyanmu na kasan gaba da ba dai kudu ba suka magana suka koma gida. Kasa maganar da muke yi kamar wasa, yara sukan doke shi kamar wani muhimma da muhimma. Wani ce maka an cuce shi, wani addini sa kaza, wani addini kaza, wani ba son Fulani, ba son Igbo, Igbo ba son Fulani, Yoruba ba sa son Igbo. Duk muna fada wannan a lokacin siyasa, yara na suna ji. Kuma yawancin mutane sun kan so ka samu a zaɓe ka, sai ka ce musu cewa ai wani ba sa son ka, don haka ke ne mai son su. Kuma yara su ji wani abin su je su aikata abu daban, kaga shi ka kawo mana wannan matsalolin da ake ciki yanzu. To duk wanda ya yi wannan magana dama ai baya kishin ƙasar nan, ba baya kishin ƙasar nan, domin yawancin mutane suna a so a yi musu tafi suka ce ai ni mu musulmi ne, mu Hausa ne, mu arewa ne da sauransu, don su samu goyon bayan mutanen su. To amma ina mana zai kai mu? Ai ba zai taimake mu ba, wannan ba ta taso ba. Don haka zan ce da kar wani ma ya yi wannan magana, bai dace ba. Mu samu zaman kasan, zaman lafiya kasan namu ya fi mana. Na farko ka tambaye mai da damuwa mu a kasan nan. Damuwa mu kasan nan ita ce talauci da rashin adalci da yaudara kuma da za su ga ta hanyar ita siyasa. Ita ce matsala mu, ita ce damuwa mu a kasan nan. In ba ka yi wani ba kan talauci kasan nan ba, ba ka yi wani ba kan rashin adalcin da ake kasan nan ba, to ba ka fara ba ma. Ko yau ka ce ma sai ka yi ka saya abun diga da kayan yaki ma ka cika Najeriya, ai ba zai sa da komai ba. Sai ka tabbatar dai maganan yunwan nan an sa abun da aka mata. Yaran nan in baka ba su aiki ba, Suna jin da kansu da ƙarfi jiki. Kowane matasa mai ƙarfin jiki, to in ba ta aikata a kan wani abu mai kyau ba, zai aikata a kan abu mara kyau. APC ba ta da matsala. In APC fa sunan APC, maka ka ce wanda suna cikin APC suna da matsala, to abu ne daban. APC kamar suna ce, mutane suka ce APC party ne fa. Kana ya ka canja sunan gobe zama PPP ko TPP, duk suna ne, ba shi ne abin ba. To abun da matsalan da muke ciki yanzu shine ba APC ba su zato cewa zai su shiga da wannan matsalan ba, ba za su samu da wannan damuwan ba. Domin abun da muke ciki yanzu ba tun yau ta fara ba. Ana magana Boko Haram misali, Boko Haram da ake magana ta yanzu, ai ba tun ya fara ba. Tun da daɗewa fa, wajen shekara 40 ko shekara 30 da yara ba sa zuwa makaranta, mun ce bai shafe mu, bai dame mu ba. Yanzu me yake faruwa? Yaran da ba su makaranta ba sun zama na wani masifa yanzu. To shine matsala mu. Kuma yanzu da ake magana cewa yara 10,000, miliyan 13 da wani ba sa zuwa makaranta, yanzu ma ba mu yi wani ba kanta ba. Sai wani president kuma ya taso bayan shekara 20 sai ya shiga wannan matsalan da ake ciki yanzu. Shi yasa da ake ce ma Najeriya, ku riƙa shanya tun ana rana. In ba ku yi shanya nan ba, ga hadiri ta zo, kar a yi ruwa. Aka yi ruwa nan ba mai tsira. Don haka mu samu mai za mu ya mu yi, mu samu haɗin kai kasan nan, mu samu mai za a yi a samu cin gaba na kasan nan. Kuma yaran mu ɗin nan, su sarakuna mu sa su a cikin lissafi. Ba wanda ya san garin wanda ya fi shi sarkin garin ba. Yaran nan kuma sun taso daga garuruwa daban-daban, akwai sarakuna daban-daban. In ka ce akwai sarki yanzu ya ji diba yaransa, zai je diba yaransa duk ko ina suke. Mu kafa abin da na yi a Imo State, wato gwamnati ta kafa huɗu, ana ce community government kenan, gwamnati al'umma wanda na kafa, wanda su sarakuna su ne shugabannin su. Kaga irin aka kafa wannan gwamnati, aka ba su mulki, aka ba su dama, to kaga zai yi taimaka abubuwa da yawa.